Sunana Sama'ila Sa'idu, ni ne sakatare na ƙungiyar masu yaɗuwa da dankalin Turawa mazauna Ƙofar Ƙaura, wa'anda muka komo nan daidai round ɗin Suturolan opposite da asibitin Gidan Rodi.
Kalli wani ɓangare na abin da shafi kasuwancin naku shine wato ta doku daga tsohon wurinku a Ƙofar Ƙaura dalilin wannan aiki da aka yi na gada ƙasa a zuwa wannan wuri na round about na Rolling. Yaya al'amarin zaman naku yake?
To, alhamdulillah, mun gode ma Allah, saboda gwamnati ta yi mamu wasu alƙawala. Gwamnatin da ta wuce ta Right Aminu Bello Masari yi mamu alƙawalika na cewa wannan wuri an ba mu shi permanent na dindindin namu ne, kuma za a gyara mamu shi yadda ya kamata. To, duba da lokaci aka maido mu wannan wuri, muka zo muka ga gwamnati bata fara aikin nan ba, muka so ƙasa a wannan kamfani da ke aiki, tarakta da ke aiki, muka so ƙasa ta naira miliyan 1.600, muka zo muka fara cike wuri temporary, muka zauna wurin nan. Duba da kuma yanayin kayan mu ba su buƙatar rana, ba su buƙatar rana, dole muka wannan ruwa ta temporary muka sa kamu. To, amma muna kira gwamnatin nan mai alita Malam Dikko Umar Radda ta taimaka mana, ta dubi kukanmu, wannan wuri a zo a tsara mu shi yanda za mu zo mu giggina wurin nan. Idan kuma ruhunan nan ne za mu na zamani, to a zo a tsara mu shi yanda gwamnati za ta taimaka mu don mu ji daɗin gudanar da kasuwancin mu.
Lura da azumi yana ƙara karatuwa, 'yan kwanaki suka rage, wasu na zargin cewa masu sai da doya da dankali da kwai da sauran ababen da suka shafi wannan suna ƙara ma kayayyakinsu kuɗi domin samun ƙazamar riba. Ya al'amarin yake?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mani. So saboda duba da wa'annan kaya da muke, ba nan Katsina muke noma su ba, na farko kenan. Wa'annan kaya muna so su ne a Plateau. Duba da kuma transport ɗin nan da ya ƙaru yanzu, transport ya ƙaru, duba da kuma yanayin da muke ciki yanzu na rayuwa, wa'annan mutanen ba musulmai ba ne ba na farko. Idan azumi ya zo, duk abubuwan da muke so, mutanen nan na karuwa masu sayan wannan kaya, kuma da dama al'umma na zuwa so wannan dankali. To amma mu ba mu ƙara kuɗi don wata mutum wata babbar riba ta wannan kasuwancin da muke ciki. Duba da nan ƙasar mu ma muna yin shi yanzu, da muka samu irin shi muka jarraba shi a nan ƙasar Bakori, dankalin nan yana yin ɗiya sosai yadda baka tsammani, har ma ya na Jos girma. To ka gani, har aka kai an ɗan yi rikici sati 3 da ya wuce, daga Jos ɗin ma ake biyowa nan Katsina a zo a saya.
Me yake kawo tsada shi kenan a yanzu?
Abin da yake tsada shi saboda ga transport ya ƙaru. Yanzu ka duba litar gas, manyan motoci ke ɗauko mu wannan kayan, tana ɗauko buhu 350 da 60. To yanzu an waye gari in mai motar nan ya ɗauko mota daga Jos kawo makama, ba mu iya biyan kuɗin kayan saboda ba riba. Za ga man da yake ɓatawa na kawo man wannan kayan yayi yawa, dole dankalin ya ƙara kuɗi.
Sunana Abubuwan Mantari, kuma ni ne PRO na wannan ƙungiya mai albarka ta 'yan doya da dankalin Turawa reshen Ƙofar Ƙaura da kuma Katsina baki ɗaya a sabon guri na Suturo da Randa Mall. Kasan dukkan ita kasuwa ana so komai za ka yi a rayuwa ya zama na kana da ilimin shi. Kamar yanzu ka yi magana ala misali farashi, to dukkan mutumin da ya saba sayan dankali ko doya ya san cewa watanni 2 da suka wuce zuwa 3 sun fi kuɗi ma akan yanzu, saboda wata 2 da ya wuce ta dankali har 25 mun saida ta, kaga yanzu kan 15 ne. Wata 2 da ya wuce har za ka samu doya Jalingo akwai ta 3,000, akwai ta 4,000. To kaga yanzu duk ba a samu irin wa'annan kuɗin ba. Gama abincin E, gaskiya farashin yanzu raguwa yi.
Kenan ma iya cewa farashin raguwa yayi?
Kuma abin da muke gani mu a matsayin mu masu kasuwa irin wannan ta jihar Katsina, kamar yanzu abu ne harka ce ta network, ka gane ko? Duk wani wanda yake da lamba kamar sauran jihohi irin su Kaduna, irin su Abuja, Lagos, ainihin Sokoto, Maiduguri, Yola, zai fanfanta yana iya jin yanayin farashi yadda yake. Mu Katsina a jihohi mu ne karkan ma farashi yanzu da muke sai dankali 15, mu ne karkan farashi a jihar Katsina. Wani wajen zaka samu 18, 17, 19 da sauran jihohi, amma Katsina yanayin gashi daga mu sai mu ne, shi yasa muka kawo yanayin wannan farashin, muka dan takura kanmu da abin da za mu samu kaɗan dan mu kawo ma al'umma wasu.
Ko kana da saƙon gwamnati dangane da zaman ku a nan wurin?
Gaskiya saƙon da nake da shi shine, kuma muna ƙara kira. Na farko dai muna yi masu fata alkhairi da kuma ƙoƙarin da suke ɓangarori daban-daban, da kuma mu kanmu muna jawowa cewa muna roƙo ƙoƙon bara cewa za mu miƙa akan cewa a kalle mu Ta fanni biyu, da ta fannin wannan gurin namu kamar yadda ainihin sakataren ƙungiyar nan ya magana, da kuma yanayin harkar noman dankalin nan da muke yi local government daban-daban, kamar irin su Bakori, irin su Kaita, irin su Jibiya, irin su Batsari. Muna so gwamnati ta kalli wannan ƙungiya ta zauna da ita akan yadda za a tsara wannan al'amarin irin wannan lokacin in ya zo, shine muke fata.
Sunana Sani Aminu, kuma ni memba ne a cikin wannan tafiya kan wannan sana'a tamu mai albarka ta doya da dankalin Turawa.
Ko za ka bambance mu nau'in dankalin Turawa da ke akwai?
Gaskiya nau'in dankalin Turawa na da yawa, don kimani ya zai kai kimanin guda biyar, shidda, bakwai har zuwa 10 ma. Amma mu mafi yawa mukan kawo kala ya kai kala biyar. Kaga da farko yanzu ka kamar wannan, shi muna ce mai lukola. Shi lukola dankali ne wanda za ka yi chips da shi, wanda in ka soya shi a cikin mai ba zai dagargaje ba, ba zai canza kala ba, zai yi yalo. Shi kuma wannan muna ce mai karasko. Dankali ne shi wanda nan ba mu cika amfani da shi ba, amma muna amfani da shi saboda mutane da ke cewa sauƙi sauƙi, can an fi mu sauƙi, can an fi kaza, amma muna bambanta kayan. Shi wannan yana yin fari kuma yana da gargajewa, kuma mun fi ba masu ciwon suga shi saboda zaƙin shi bai kai wannan ba. To ita ma nau'in doya a nan dai guri na a kasuwa ta yana da kala biyu, saboda yanayin duba da gwamnati na ta magana masu ciwon typhoid, ciwon suga, ciwon kaza. To mu ma cikin al'amuran sana'a ta muna da wanda muke ba masu ciwuka. Kamar dai
Binciken likitoci ne ya tabbatar muku da irin doya da za ku iya badawa masu wannan cututtuka ko?
Gaskiya likitoci muna zama da su sosai, su ma suna ba mu ƙwarin gwiwa game da irin wannan sana'a tamu. Saboda wannan doya mun je ba ta da zaƙi, ita ma masu ciwon suga suka amfani da ita. Ita sakata za a ganta launin ta baka ce, ita ce wadda masu ciwon suga ke amfani da ita. Ita kuma wannan tana da zaƙi, ta ce dukkan mutum zai iya amfani da ita, ko da yana bai da ciwon, ko da da wani ciwon ma, in dai yana amfani da zaƙi zai iya amfani da ita, dan ta fi zaƙi, tana da danko, za ta yi sakwara, za a yi yambol da ita. Ita ko wannan sai dai a dafa a soya kaɗai ake amfani da ita. Ita ko wannan duk wani launi na doya za ta yi maka, ko sakwara ko yambol ko a soya ko gari.
Tuwo a ƙwarya a wannan wuri da kuke zanne yanzu haka?
Hikimar abin da ya ci mana tuwo a ƙwarya, mutane kan cewa mukan ƙara farashi a lokacin azumi. Baya gani muna godiya, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Saboda yanzu mu abu alfahari ne a gurinmu, saboda duk in kai la'akari da yanayin da abubuwa ke hawa a wannan ƙasa tamu mai albarka, babu ka da abin da ke sauƙi kamar wannan kayan namu. Saboda yanzu ka duba wannan dankalin, a da lokacin da ma abubuwan suka yi tsauri ana saida shi naira har 2,000, amma yanzu mukan saida shi naira 1,500. Kaga an samu sauƙi, ko da za ka je Kano ka samu sauƙin 500, ko ba ƙaramin sauƙi ba ne ba.
A yanayin zaman ku mun ga rumfuna ne kuke amfani da su ba shaguna ko makamancin haka, me dalilin haka?
To tabbas mun dawo ne a lokacin da ake gwamnatin da ta shuɗe mai albarka, gwamnati ta Right Honorable Aminu Bello Masari. A lokacin mun dawo ba cikin hayyacinmu ba ne, har Allah ya sa aka mallaka mana wannan guri mai albarka, kuma an mana alƙawalla kamar yadda suka gabata. Duba da yanayin abubuwa na gwamnati da suka yi yawa, muka sau ƙasa ta kimanin 1,600,000 wadda muka fara ciko muka zauna. Kuma duk da haka muna mika kukanmu ga gwamnanmu kuma mai jin kanmu, shine Dr. Malam Umar Radda, domin ya zo ya duba mu, ya duba kokenmu.